Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunan.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah, wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau, Pat. Pat, me kake yi a gida? Yau ba lectures ne?
A'a, ai Pat har yanzu bai fara zuwa university ba. Kin san ɗan naki Pat ba cewa shi so yake karatu a ƙasar waje. Baban nasa kuma ya ƙi.
Ya za ki ce na ƙi? Har yanzu fa ba mu samu ingantaccen kamfanin da zai fitar da shi ƙasashen waje ba. Kuma kin san ina labarin yadda mutane suke faɗawa matsaloli na wa'anda suke fitar da su waje. Saboda haka ya za a yi ka tura ɗanka a inda ka san baka da kwanciyar hankali?
Duk wata matsala da za ka yi tunani, Alhaji, an magance ta a kamfani ɗaya. Bright Bridge Consultant Limited sun share hanya madaidaiciya ta tafiya karatu ƙasashen waje. Ta nan muka samu muka tura muma Abba da Amira. Suna can suna karatunsu lafiya a ƙasar Turkey.
Alhamdulillah, anti, ta tsarin nan sai ke to.
Kamfanin Bright Bridge Consultants Limited nan ne wuri na farko kuma na ƙarshe da mai son fita waje karatu zai je su baje muku ƙasashen duniya, ku zaɓi wanda za ku iya karatu a ciki. Suna kai yara kamar ƙasar Turkiya, China, India, Egypt, Georgia da dai sauransu. Kuma su taimaka ma wajen haɗa duk wasu takardu da kake da buƙata wajen neman biza. Daga nan kuma su shige muku gaba cikin dukkanin al'amura. Tun daga tashi daga nan sauka a can, samar da gurin zama da kuma sauran tarairaya. Bright Bridge Consultants Limited na da wakilai a kowace ƙasa. Idan an Kai ku aikin su kawai su taimaka muku wajen yin komai a cikin sauƙi. Sauran bayanai sai kun zo ofis ɗinmu da ke Palm Center, lamba 4 Asada Plaza, Maiduguri Road a Kanon Dabo. Bright Breed Consultants Limited, ƙasashe 10, fa'idoji 1000.
Shi kuma wannan waye?
Wannan wata ƙaramar kyauta ce da za ta tallafa maka zuwa yaƙar maƙiyinka.
Ban gane ban, na san kai mun gwari-gwari idan za ka gaya mun magana.
Wannan shine Mu'azu Mogal, baban Madugu.
Ando.
Ya ne?
Ka daɗe a rayuwa ba kai mun kyautar da ta faranta mun rai irin wannan ba.
Zan maka abin da ya fi wannan zuwa gaba. Kalli yadda yake cin abincin mutumin nan da Allah da Annabi. Bai san waye ɗansa ba ko?
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Sau da dama lissafin kwakwalwar kai na birge na, Ando.
Yadda da kai da ni shine ƙwarin gwiwa ta, sarki.
Yanzu dai gashi baban Madugu ya faɗo hannun, gashi a hannun, ya zami da shi?
Ya kamata mu ɗan ya fici Jauje, saboda na ga ya matsa maka da yawa. Jauje shine maƙiyin mu na biyu bayan Madugu.
Haƙiƙa ka sani ban da wani maki ban da Madugu sai wannan.
Ya kamata mu ɗan iya kushi Jauje kaɗan, mu ɗan motsa shi saboda na ga ya matsa maka, ya uzura maka, ya takure waɗan gurare da yawa.
Ka san ku kwanan nan ya ƙara wa yaranmu da suke rarraba mana kaya haraji.
To ai ba ma harajin ba, har duka wajen duk ya mallake gabaki ɗaya, ya matsa wa yaranmu, ya hana mu sakata. Wani lokacin ma kuɗin, wani lokacin kayan ma karɓewa suke yi.
Ando, na tsani Jauji, sai dai na rasa yadda zan yi da shi.
Jauje yana da target a kan shi. Na san duk garuruwan da yake tura kayan shi. Na san hanyoyin da yake raba kayan shi. Na san inda yake zuwa. Na san duk wani motsin shi ciki da bai. Na san duk wata hanya da yake bi yake shigo da tabar wiwi cikin garin nan.
Wow. Ando, ka zo min da labarai guda biyu masu daɗi a rana ɗaya.
Ai na faɗa maka muddin muna tare, labarai masu daɗi za su riƙa sauka ɗaya bayan ɗaya. Sannan za mu farmaki Jauje ta inda bai sani ba, ta inda bai taɓa zata ba.
Jauji, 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 Jauji.
Mutane kamar ruwa suke a cikin kwalba. Yanda kwalba ta faɗi, haka wannan ruwan yake karkata ya koma. Yanzu ka janyo hankalin mutane gabaki ɗaya ya karkata ya koma kan MM Hospital. To ina so ka sani mun sami intel akan cewa mutane suna nan suna shirin yin gagarumin zanga-zanga a cikin wannan garin. Ba don komai ba sai don ta dalilin rufe wannan asibitin da ka ce kai. Kuma bari in gaya maka, MM Hospital magungunan da suke sayarwa, ina so ka san da cewa ya fi na gwamnati sauƙi. Sa'ilin nan mata suna zuwa awo ba a ansa ko sisi a hannunsu, kuma katinsu kyauta suke bayarwa. A zo kuma a duba ƙananan yara. Yanzu irin wannan asibitin da yake wannan hidima ga al'umma shine zaka je ka garkama mai kwado ka kulle?
Ranka da dai, duk ana yin wa'annan abubuwan ne saboda a ɓoye mummunan harƙallar da ake a wannan asibitin MM. Bincike na ya tabbatar min da cewa ana amfani da wannan hanyar ana sai da miyagun ƙwayoyi. Baya ga haka kuma ana safarar sassan jikin mutane. Wannan shine dalilin da ya sa muka ce bari a rufe asibitin. Ba wai an yi da gangan ba ne.
Menene shaidarka na tabbatin cewa duk waɗannan abubuwan da ka faɗa ana yin sa a cikin wannan asibitin? And by the way, let me tell you, you don't have to prove yourself with picture. Ka ce wai hoto shine abin da zai tabbatar maka wai shine shaida. Baka da evidence and proof. Kuma ka kai amfani da waɗannan 'yan siyasan domin mutane ne waɗanda su ta kan suke wata al'umma suke. Menene proof and evidence ɗinka idan aka ce kotu? Now listen to me. Ka je yanzu a buɗe wannan asibitin. A je a buɗe shi. Get out in my office. Congo.
Ran 19 ga watan Jun an kashe ɗan jarida Jadda. Faifan bidiyon da yake matsayin hujja da ta nuna yadda aka kashe shi. Gidan TV na Idan Gari sun rusa hujjar, sun ce wai An yi amfani da wannan sabon fasaha da ake kira AI, wato artificial intelligence, wajen yin shi. Saboda haka ba sahihin hujja ba ne. A duk wannan kes ɗin da aka yi gaba ɗaya, akwai Mr. A. Shi ne kaɗai ɗan jaridar da ya wallafa gamsasshiyar hujja da ta tabbatar da yadda aka kashe Jadda. Ina so a kawo min Mr. A ko ta halin ƙaƙa. Sannan kuma baya ga kawo shi, sannan kuma ina so ka kawo min waye da waye suke bakin aiki ranar da aka kashe Kaskas. Domin shi kanshi Kaskas akwai ayar tambaya akan yadda aka kashe shi.
Okay, sir. Ya kamata ta mu tafi asibiti tunda kin ga jikin sai wannan yake ta yi.
A'a Sadiq. In muka je asibiti ma kashe kuɗi za a yi a banza, ɓannan kuɗi ne. Tunda dai na san abin da yake damuna, kawai ka bar ni in zauna a gida.
To in dai kin san abin da yake damun ki, ai sai ki ga ni ai ban san abin da yake damun ki ba.
Damuwa ce Sadiq da fargaba. Ina tunanin kar in rasa ka Sadiq.
Allah yadda ba ki rasa ni ba, wannan ai ba abu ne da ya kamata ki saka shi a ranki ba. Ai bai kamata ba, saboda misali ina nan Allah shi yake da mu, kuma in Allah yadda Allah ba zai bari wani azzalumi ya nasara a kaina ba. Ne miki alƙawari in Allah yadda ba abin da zai same ni.
Sadiq, alƙawarin da kake min ba ka iya cika shi. Lokacin da aka kaɗe matarka cikinta ya ɓare, haka kai min alƙawari. Amma ga shi yanzu abin da ya faru, sun zo sun kashe mana Haidar. To wani irin alƙawari za ka ɗauka? Mutanen nan sun fi ƙarfinka Sadiq.
Dukkanin wani zalunci da wani zai yi, Fir'auna ya zo ya wuce, kuma gaskiya ta yi nasara a kansa. Su ma haka da ikon Allah da girman Allah ne zan nasara a kansu. Don Allah ki daina saka damuwa a ranki, saboda in na ganki a haka ai shine babban masifa da tashin hankali.
Sadiq, dole ne damuwa ta rinƙa damuna. Kaga wannan kukan da kaga ina yi? Sai na yi shi nake jin sa'ida a raina. Sadiq, aikin jaridar da kake yi, ka daina yin shi. In ka fita sai kai kwana 2 ban ganka ba, ban san inda kake zuwa ba. Shi ne abin da yake damuna, ba na so in rasa ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu mama.
Sannu Amina.
Ga maganin nan ki daure ki sha.
Kawo. Kai, maganin gargajiya ne fa. Haba. Kin san adadin mutanen da maganin gargajiya ya sanadiyar mutuwa? Ciwon hanta, koda da wasu sauran vital organ, saboda ai ba shi da standard dose and dosage. Ya za a riƙa shan maganin kin gafa? Ce je ki waje za mu yi magana, kar ki ƙara bata.
Ka bi ta a hankali mana. Haba. Ka tausaya mata.
Jifa.
Ni na ce ta bani.
To ba za a ƙara sha ba. In damuwa ce in Allah yadda daga yau za ta kau. Ki haƙuri don Allah. Kar ki ƙara kuka in dai akan a kaina ne. Ba abin da zai faru in Allah yadda. Na tabbata kina da tawakkali, ba abin da zai faru. Ki haƙuri ki addu'a. Allah zai ban nasara a kansu.
Allah ya baka.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani. A yau Zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Ina bidiyo da ka ɗauka wanda yake cikin wayarka?
Lahirin ka daɗe, babu bidiyon nan. Wanda na je na ɗauki hoton shi ya biyo ni ya sa an kamo ni ya sun ƙwace abinsu.
Kamar yaya wanda ka ɗauka ya tare ya ƙwace? Ando kenan.
Eh, mai ido ɗayan nan ba? Shi.
Na tabbata kana da wani kofin aikai ma wanda ka ajiye saboda irin wannan karta kwana.
Shi ma ya mun wannan tambayar. Yadda ya tabbatar babu komai tukunna ya ƙyale ni. Wallahi.
Kana nufin babu ko ɗaya baka da wani kwafi?
Wallahi. Zan yi magana, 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 zan yi magana.
Dakata.
Zan yi magana.
Dakata.
Zan yi magana.
Ina jin ka, talk.
Wallahi tallahi ranka daɗe. Wallahi tallahi babu. Kuma ni zan iya neman wata alfarma a gunka ma. Idan kana so ni zan zama yaronka, wannan faifan da aka rasa ba komai ba ne, zan iya koma in kuma nemo ma wani abun ma in kana so bayan wannan. Ni dan kurɗa kurɗa ne. Na saba da kurɗa kurɗa da shige da fice.
Mama, dan Allah ki min magana ko zan ji daɗi. Tun da yanzu ina ta fama da ke, ki yi haƙuri.
Ni yanzu mai zan ce da kai Aliyu? Yanzu ni fa in na kalle ka fa kwata-kwata wani mutum nake gani fa ba kai ba.
Subhanallahi mama, ki daina faɗin wannan maganar. Aliyun ki ne dai wanda kika haifa, wanda kika raina a hannunki.
Inda Aliyu na ne ba zai sa mu cikin wannan bala'i da masifa. Irin wannan bala'i da masifa. Gaba ɗaya mun rasa sukuni, mun rasa inda za mu sa kanmu. A can ba su bar mu ba, nan ɗin ma da muka taho a hanya sai da muka samu matsaloli kala-kala.
Ki haƙuri mama. Wallahi ni kaina wannan aikin kafin fara shi ban taɓa tunanin zai zama min matsala ba. Ban taɓa tunanin zan samu ƙalubale irin waɗannan ba. Kuma kamar yadda na gaya miki, aiki ne na taimakon al'umma, shi yasa irin waɗannan matsalolin suka dinga faruwa.
Kaga Aliyu, ka riƙe gaskiyarka da taimakon al'ummarka. Kai nesa da mu don Allah don Annabi. Kar ka sake dawowa nan sai ka warware wannan masifin da matsaloli.
Ɗan jarida,
Umma ki yi haƙuri Umma.
ɗan jarida, ɗan jarida.
Umma, ya ka ƙara ba ta haƙuri.
A aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.
Kana ji na? Ka san ni? Baka san ni ba ko?
Ban san ka ba.
To in dan ka je ka gaya wa shi madugun, ka ce masa Ando ya karɓe motar gabaki ɗaya, kayansa gabaki ɗaya. In yana da ƙarfi ko kuma yana ganin shi yana da dabara ko shi yana tunanin shi sarki ne.
Za a faɗa masa.
Ya zo ya kwata.
Za a faɗa masa.
Fita. Ya an kashe uwa kai ma. Fita. Uwa uwa.
Dama ke ce baƙo da aka ce na yi?
Ka yi mamaki ne?
A da sai nake tunanin zaki iya kira na a waya ko kuma ki bari in na je gida sai mu tattauna kuma menene.
Ba matarka bace a yanzu. Barista Shitu Bulama ce yanzu. Shine bambancin. Na zo ne akan kes ɗinka da client ɗina.
Oh really? To barista, bismillah, ina sauraron ki.
Na karɓa aiki ne a hannun Madugu Ma'azu akan kes ɗin yaran shi, babba da kuma sauran yaran shi da suke hannunka.
What nonsense are you telling me, Shatu? Me haka?
Ina gaya maka fa ba matarka bace ba yanzu, cikakkiyar lauya ce barista a gabanka.
Okay. Yanzu akan kuɗi za ki haɗa kai kenan da maƙiya al'umma masu zaluntar mutane.
Kotu ce kaɗai take da hujjar da za ta tabbatar da gaskiya ko mara gaskiya. Amma ba ɗan sanda ma'aikaci kamar ka ba, officer. Mind your talk.
That's interesting. Wato kin san abin da ke damun wasu daga cikin alƙalai da kuma lauyoyi? Kuna tunanin cewa saboda hukunce-hukunci da kuma dokar ƙasa na hannu za ku iya amfani da ita ku tauye wa talaka haƙƙinsa. Ku hana mai gaskiya gaskiya, ku tauye adalci da kuka dama.
Shari'a ai sabanin hankali ce. Sannan rayuwa kamar triangle ce. Kowa yana kallon ta daidai daga inda yake. Yana kallon na wani ba daidai ba daga inda yake. Don haka ra'ayinka ko kuma ra'ayin 'yan gari ba shi zai sa ƙwace wa Madugu Ma'azu haƙƙinsa ba a matsayinsa na ɗan ƙasa Najeriya ba.
Good. Ina so ki san cewa duk kusancin da ke tsakanin kifi da ruwa baya hana ruwan nan tafashi idan har dalilin ya tafashi ya taso.
Good luck, officer.
Ya mai girma ciyaman, ni abin da nake so in nuna a cikin wannan tafiya, har yaushe za mu zauna ba za mu fuskanci abin da ke gaba ba? Muna tumka ta baya tana warwarewa, ciyaman, ka gane. Kwaɗo ne ya faɗa ruwan zafi ya ce da mun bana ba kamar ta bara ba. To yaushe ya kamata mu fahimci abin da ke nan? Shi fa Madugu, in ka gane ba, ba fa son ci gaban tafiyar ne yake ba. Idan aka yi magana sai a ce Madugu yana da amfani, yana da amfani. Ko da hannu ne bai rufe, yanke shi ake a jefar da shi. Ya amfanin shi?
Ciyaman, ya kamata a fahimci maganar nan ta ba.
Gaskiya Alhaji Mudansir baka kyauta ba. Kamar kai yanzu kai ne zaka ga idan Alhaji Madugu ka sifanta shi da rababban hannun da aka yanke aka jefar? Gaskiya baka kyauta ba wallahi. Wannan ai wa kamar cin amana ne. Kamar kai da girmanka.
Kakanan mai biyayya ido, an gaya maka Madugu ba shi da amfani, ba shi da amfani.
Ya haka, da Allah ku saurara, wannan ai shirme kuke yi. Kowa nan a cikinku yana da ‘yancin faɗar albarkacin bakinsa. Kuma sai ku riƙa cin mutuncin juna, kuna tozarta juna? Me ya haɗa mu a nan ne? Ba ci gaba da son mu haɗa kanmu kuma jam'iyyarmu ta ci gaba ba? Wannan ya ce wane kaza, wannan ya ce wane kaza, to me amfanin zaman namu? Gaskiya ban ji daɗin wannan abin da kuka yi ba, ban ji daɗi ba.
Gaskiya ne magana da ake ta faɗa, don ga nan a social media ana ta gani. Ya kamata a yi duba da wannan lamarin. Ko dai Madugu ya kiyaye ko kuma mu haƙura da shi.
Ku dai ku ji tsoron Allah, ko da magana nan tata da ƙura, mutanen gari goyon bayan suke yi.
Ka faɗi gaskiya mana, wasu ma suka suke yi. Ko da wasu suna goyon baya, wasu kuma haushi suke yi. Malamai da dama ƙorafi suke kawowa akan haka.
Ya isa, ya isa. Ni dai yanzu ban fahimci me ake nufi ba. Ban kuma san me kuke so na ce ba. Amma abin da ke so a fahimta shine bai san hana mutane faɗan albarkacin bakinsu ba. Kuma bai san hana gwamnati ta yi bincike akan al'amarin ba. Amma da ni da ku, idan muka haɗa hannu, za mu ga ƙarshen 'yan siyasan da suke mana sharri, waɗanda suke so su ga sun kai wannan jam'iyyar tamu ƙasa. Hanya biyu ce: ko dai mu haɗa kai mu ceto jam'iyyarmu daga hannun 'yan adawa wanda suka kai mu ƙasa, ko kuma mu zauna muna yin musu da junanmu, muna sukar junanmu har a kai mu ƙasa.
Ina da magana. Ga labari ya zo yanzu yanzu nan. An buɗe yawan hospital ɗin Madugu. Ga shi yanzu labarai ake faɗa a labarai.
Sorry fa Sadiq, Allah ya sa ban ajiye ba kai ta jira ba.
Ba komai.
Ai kana kira na tashi na shirya saboda ka san kana da muhimmanci a rayuwa.
Na sani, shi yasa nake godiya. Nan ne ɗakin? Ba, me haka? Ba mun yi maganan nan da ke ba tun yanzu ba.
Kai haƙuri to. Me yasa ka kira ni?
Ba ni wayarki.
Wayata kuma. Me za ka yi da ita?
Biki yadda da ni ba ne ko kuma me? Na ce ki ban wani abu sai kin raga jamarai.
Gashi.
Mene password ɗin?
Kai ma ai ka san babu abin da za ka tambaye ni in hana ka. Kawai ina tsoron abin da za ka yi da wayan ne. Last time ma da na gaya maka inda babba yake har yanzu yana prison. Sadiq, ina son ka ka sani. Ko yaya ni ka so ni ba lallai sai ka so ni yadda nake son ka ba. Ka daina amfani da ni kana samun abubuwan da kake da buƙata.
Menene password ɗin?
Sadiq.
Password na ce ba.
Sadiq da capital letter za ka sa.
Na zo.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Za ka mana. Baban ya ce in daina kallon 'yan shaye-shaye saboda ina kallon 'yan shaye-shaye ba zan zama likita ba.
Duk wani mai shaye-shaye ba zai zama barista ba. Ni ma ina so in zama barista. Wanda yake shaye-shaye ba zai zama babban ɗan kasuwa ba. Ina so in zama babban ɗan kasuwa inda taimaka mutane.
Tabbas ni ma na zo wucewa na ga yara suna tsokanar mahaukaci, shi ne na faɗa wa ta ban shawara kana zama ɗan shaye-shaye, ni ma na mata alƙawarin ba zan ɗan shaye-shaye ba, ba zan zama kamar su.
Masha Allah, haka muke ta ƙoƙarin jan hankalin iyalanmu dangane da shaye-shaye. Ba gwamnati kaɗai za mu bar wa wannan alhaki. Mu ma iyaye muna da rawar da za mu taka domin faɗakar da iyalanmu da al'ummarmu da garinmu sannan kuma da ƙasarmu dangane da mugun ɗabi'an nan ta shaye-shaye.
Mun yi alƙawarin ba za mu yi shaye-shaye ba, kuma ba za mu zauna da masu shaye-shaye ba, ko kallon su ba za mu yi ba.
Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Wannan saƙon ya zo muku ne daga haziƙin ɗan kishin al'umma, Honorable Abba Kabir Abubakar, Abban Bichi, Abban Kanawa, Abban Najeriya. Allah ya taimaki mai taimako.
Yan Bichi sun ce Alhaji sun ga farin canji.
Abba na Ganduje.
Mai girma. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Ni kuma azumi ɗan takarar sanata na wannan jam'iyya. Kujerarsu suke buƙata ko ta halin kaka suke ganin za su iya tafiya yaƙi da ni da sauran.
Hello, ‘yar lelena?
‘Yar lelanka ta hwaɗa ko mata, kuma ikon buga wasan yana hannuna.
Ina mai wayar? Ina Aliya? Na san ba za ka yi cutar da ita ba. Ka gaggauta bata wannan wayar.
Wannan Sadiq ɗin da ka sani ya daɗe da mutuwa. Tun daga ranar da ka sa aka kashe ɗana, na zama fusatacce kuma mahaukacin zaki, wanda ba wani abu da na saka a gabana sai farautarka. Wutar ɗaukar Fansa ce take ruruwa a cikin raina, babu kuma abin da zai iya kashe ta face yayyafin jini, kuma jinin ba na kowa ba sai naka.
Ko gashinta ka saki ka taɓa, sai na ƙarar da dukka dangin. Sai na tabbatar ka yi mutuwa mafi muni da wulaƙanta, wacce ba taɓa yin ta ba a duniya.
Rai, ka ajiye barazanarka a gefe saboda ba za ta taɓa yin tasiri a kaina ba, ka fahimce ni Madugu. Idan har kana so ƙanwarka Aliya ta rayu, na baka awa ɗaya. Lalle yanzun nan ka zo bayan ma'aikatar zamani. Kuma ina mai gargaɗinka ka zo kai kai kaɗai. Idan ka saba daga abin da na gaya ma sai ta mutu.
Hello? Hello? Driver, ka kai ni gida. Ai ma arrangin motar nan, ina son fita ni kaɗai.
Ba a haka da ni. Duk lokacin da na yi yarjejeniya da mutum, baya dawowa guri na ya ce wai ya canja ra'ayi.
Kai haƙuri, lokacin da muka yi magana da kai ba na cikin hayyacina, amma yanzu zan dawo maka da kuɗinka, ko sisi ban ci ba.
Never. Har yanzu agreement ɗinmu yana nan tare da kai. Ina so in ƙara jaddada maka cewar babu kai babu Farida. Idan kuma ka sake muka ƙara ganin ka tare da ita, to ko taka ta ƙare. Get out.
Kai haƙuri, ba zan iya rabuwa da Farida ba. In har zan iya rabuwa da Farida, to zan iya rabuwa da rayuwata.
Get out! Ku saka masa ido.
Sunana Honorable Matazu, wanda shafin Mr. A ya wallafa shi a matsayin gurɓataccen ɗan kasuwa mai sayar da lalataccen kaya, wanda yake sa kamfanin ƙasashen waje su rage kayan inganci ya kuma sayar da shi a matsayin masu inganci. Rubutunka a shafin Tangaran ya jawo min na rasa kuɗi sama da naira miliyan 800, na kuma rasa kwastomomi sama da 50,000, wanda hakan kuma ya jawo ka lalata mu suna, ka ɓata mu suna idan duniya, wanda har yanzu ina cikin wannan matsalar. Na san yanzu ka san dalilin da ya sa aka kawo ka gabana. Shin za ka iya biya na wannan asara da na yi?
A'a, ba zan iya ba. Amma dai na san na tsiratar da kai daga shiga wutar jahannama.
Na ji wannan. Yanzu zan baka wani aiki da za ka yi mu wanda zai kuɓutar da kai daga wani abin da ka aikata. Idan har ba ka yi min wannan aikin ba, duk duniyar nan ba wanda ya isa ya hana ni na ɗau hukunci a kanka. Abin da ke son tambaye ka, ka san Honorable Bello?
Shi ne abokin takarar Madugu.
Good.
Daddy, ya na ga baka cin abincin?
Mommy, na ga kin yi shiru.
Babu komai dota. Kawai dai ina tunanin rayuwa ne. Kin san Allah yana haɗa kowa da mutane kala-kala a rayuwa. Da masu son kansu da kuma masu son zuciyarsu.
Gaskiya ne, to in ka samu kalan mutanen nan ya za ka yi da su?
Kar ki kuskura ki biye ma son zuciya irin nasu su hana ki aikata abin da zuciyarki take so ta aikata.
Dota, ya karatu?
Alhamdulillah, har na fara sabawa da mutanen makarantar.
Ki mai da hankali akan karatunki, sannan kuma ki zama mai biyayya ga na gaba da ki. Kin ji ko? Idan kuma na gama miki tarbiyya kika yi aure, ki zama mace wadda za ta yi biyayya ga mijinta. Kin ji ko? Ki riƙo da gaskiya da amana. Duk wasu kyawawan ɗabi'u da ake buƙata a wajen mace wadda take ƙarƙashin mijinta, ki kasance kin gaje su. Kin ji? Allah ya miki albarka, Allah ya baki aljanna.
Ni kuma sai ka kai ni wuta ba? Tunda ina ƙoƙarin neman halali na.
Halaliyarki. Kin zage ki faɗi wannan kalmar baki ji kunya ba. Kin haɗa kai da macuta azzalumai. Amma kina cewa kina neman halaliyarki. Ina halak a ciki? Wa kike magana akai? Ba Madugu ba ne? Waye bai san shi ba? Ba san abubuwan da suke aikatawa ba? Duk abubuwan da yake aikatawa da shi da irin mutanen da yake sawa suke yin abubuwan da suke duk ba a sani ba. Suna kashe mutane, suna cuta al'umma, suna cin zarafin mutane, amma ki buɗe baki ki ce wani wai wani halaliya. Ina halaliya nan? Idan kina ganin kuma halaliya kike nema, ina ganin idan aka je aka rubuta sunan shi aka yi bincike a kansa, ai za a iya sanin waye shi ko?
Me tabbacin cewa duk waɗanda ka kama marasa gaskiya ne, masu laifi ne?
Wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga dota. Dadinki baya son gaskiya ne. Dadinki ne fa baya son gaskiya. Kawai don wani abokin gaban sa fa client ina ne. Shine fa kawai yake ta wannan abubuwan, amma ba wani abu ba ne. Kuma ni ba laifi na ba ne ba.
Abokin gaban al'umma dai ko? Wanda yake cutar da mutane, yake musu illa. Ke har tutiya kike irin wannan mutumin wai shine client ɗinki. Ya kalmar nan ta miki a bakin ki, biki ji ta yi nauyi ba? Ko da ke wanda yake da kunya shi zai ji an nauyin kalma irin wannan daga bakinsa.
Ina Aliya?
Me yasa za ka damu da abin da sai kana raye ne zai amfane ka? Ko ba ka fahimci cewa yau za ka riske ajalinka ba?
Sanin gawar fari a cikin mutum biyu ba abu ne mai yiwuwa ba. Dole ne sai ɗaya ya taɓa ƙasa, ɗaya kuma ya ba da labari.
Ne zan rayu, ne kuma zan ba da labarinka lokacin da na rufe babinka. Kai azzalumi ne, ka zalunci al'umma da yawa. Allah baya zalunci, shi yasa baya son azzalumi. Tabbas tarihina da kai yau za a rubuta babi na ƙarshe.
Tarihi na a rubuta shi ne ta wadda gold akan allon zinare, wanda goge shi ba abu ne mai yiwuwa ba sai ranar da ake tada duniya. Na gaya maka, tarihi na an rubuta shi ne da tawadar gold akan allon zinare, wanda babu goge shi ba zai taɓa yiwuwa ba har sai ranar ƙarshe. Kana ji na?
Scene 28, Master Shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga ɗaga min hankali ne? Kuna yaye da ƙani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lasiyo, ba haka ya kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, a nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin sassauci Islamic medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV, istimina da kuma ulcer. Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic,
the number one
in the world.
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida? Ɗan jarida, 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 ɗan jarida.